Duk wata senatorial a faɗin jihar Kano da take morar irin kujerun da suka fito suka zaɓa ta hanyar tallafa musu da taimaka musu da yi musu ayyukan alkhairi, in Allah ya yarda a Kano ta tsakiya a ƙarƙashin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, mu ma sai mun fito mun riski irin waɗannan abubuwan alkhairin. Lokaci ya wuce da za mu zo mu dinga tallata 'yan siyasar da ba su da wata kyakkyawar manufa da za su fito su ɗare karagar mulki, su zo su manta da irin mutanen da ya kamata a ce sun fito sun taimaka. A haka za mu zauna mu ƙare shekara 2 akai babu cas babu as, Alhaji ƙiyau miyau.
Kwarin gwiwa da Allah yanzu a shiga zaɓe a haka jam'iyyar APC a matakin shugaban ƙasa ƙuri'a 200,000 ba za a samu ba. Kar a bari Kwankwason ya shiga.
Amma shi ma ina taya shi murna, Ganduja ai ya zama na gari yanzu, zai taimaki talaka, zai shiga gaba a wuce bayansa.
gara da aka Jam'iyyar kace.
Ƙwarai ko, to ai ta gurɓata shi.
Sai ya sa masu hankalin APC kaga sun kasa nutsuwa, suna zabarin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso domin
Loko da sako Hafizu Kawu ya san Abuja, ba irin wannan yaron ba, dan fakijin wannan yaron.
Mai girma shugaban ƙasa 4+4 in Allah ya da zai wuce gwamnan Kano, Allah shi ya bawa kansa sanin.
A baya cewa kai in ma ya wuce.
In ma ya wuce tenuwa ɗaya zai yi, to na janye wannan kalma.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala, tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya ga mai girma tsohon ɗan takarar sanata a Kano ta tsakiya, mai girma ambasadan jin kai da walwala ta tsakiya, kuma jirgin fito ga al'ummar Kano ta tsakiya, mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Mai girma gwamna, irin abubuwan da mai girma AA Zaura ike yi, wannan ta tabbatar da cewar baka da wani mataimaki na musamman a Kano ta tsakiya da zai fito i taimake ka wajen yaƙi da ɓata gari, wajen yaƙi da mutanen da ake fama da su akan harkar daba, wajen yaƙi da harkar shaye-shaye, wajen yaƙi da harkar sara suka. Mai girma AA Zaura shi kaɗai ne tunaninsa ya yi daidai da naka wajen yadda za a fito a taimaki matasan jihar Kano, a fito a tabbatar da cewar an raba al'ummar jihar Kano da harkar sara suka, a raba al'ummar jihar Kano da harkar zaman banza, a raba al'ummar jihar Kano da harkar daba. Mai girma gwamna, yanzu a ce mutumin da ya fito ya nemi takarar sanata a Kano ta tsakiya bai samu ba, bai ji haushin al'ummar Kano ta tsakiya akan cewar ba su ɗauki ƙuri'a sun bashi ba, amma kowane irin lokaci kullum mafarkin AA Zaura shine ya za a yi waɗannan matasan namu a fito a raba su da harkar daba da harkar shaye-shaye.
Amma injiniya, baka gani abin da yake yi yana yi ne don siyasar sa?
Ina zuwa. Ina zuwa mana. Kullum tunanin AA Zaura shine ya za a yi matasan nan da rashin aikin yi da zaman banza yasa suke fadawa harkar daba, ya za a yi a zo a raba su da wannan abu. A irin wannan lokacin mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya ware kuɗi kimanin naira biliyan 1 domin ya fito iyaƙi harkar shaye-shaye da harkar daba da harkar sara suka. Wannan kuɗin fa da AA Zaura ya ware, ba ya ware su ne wajen ba wa 'yan bijilanti training ta inda za su dinga fito suna kama mutanen nan suna dukansu ba. Ba ya ware kuɗin nan ne ta yadda zai fito i gina police station ba. Ba ya ware kuɗin nan ne ta yadda zai zo i gina kotu wai a dinga zuwa ana kai waɗannan matasan ana ɗaure su ba. A'a, ya ware kuɗin nan ne akan duk matashin da yake ganin cewar ya shirya ajiye makamai ya daina harkar daba, idan karatu yake buƙata, Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya ce tun daga kan gama sakandare ɗinsa zuwa digiri na farko zuwa digiri na biyu, ya ce zai ɗauki nauyin karatunsa. Idan kuma ɗan adam so yake ya fito i sana'a, mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya ce zai fito i bashi jari ta yadda zai je i dogara da kawukansa. Idan kuma mutum yana ganin cewar wani abu yake so zai zo i gudanar a rayuwarsa, duk irin abin da kake tunani zaka fito kai, matuƙar zaka haƙura da harkar daba da harkar shaye-shaye, to mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya ce zai fito i ɗauki nauyinka, ya fito i tsaya maka. Da wannan nake kira da matasanmu, na rantse da girman Allah, duk wanda ya san cewar yana irin wannan harkar, dama mun san cewar ba mu samu wasu nagartattun mutane da za su fito su ja matasa a jika, su fito su tallafa musu ba. Shi yasa yau matasanmu suka zo suka tsinci kansu a irin wannan yanayi. To tunda har Allah ya ji kokenmu, Allah ya fito ya karɓa irin addu'a da iyaye suka fito suke yi, sai Allah ya kawo wannan haziƙin bawan a gefe.
Mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya iya ware billions of naira ya fito i taimaki al'ummar jihar Kano, musamman al'ummar Kano ta tsakiya. To ya kamata matasa 'yan uwanmu waɗanda suka san cewar suna fama da wannan mummunar ta'adar, ku aje makamanku, ku aje duk wasu abubuwa da za su zo su tada hankalin al'umma, ku zo ku taya wannan bawan Allah, mu zo a bashi haɗin kai akan wannan abin alkhairin da ya fito izo ya ɗauko. Na rantse da girman Allah ba zan daina faɗa ba daga nan har a koma ga Allah, matuƙar ba a samu wani ɗan siyasa a Kano ta tsakiya da yake da ra'ayi irin na AA Zaura ba, to na rantse da Allah zaɓar wani a Kano ta tsakiya ba Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ba, wallahi an tabka mummunan asara. Domin izuwa yanzu babu wani abin da 'yan Kano ta tsakiya suka fito suka irga na riba da za su fito su yi alfahari da shi. Yau a ce wanda za ku je ku ɗauki ƙuri'a ku ku bashi daban, amma wanda kulli yaumin a kowane irin lokaci ba shi da wani tunani sai illa ganin cewar ta yaya za a yi matasan nan namu da rashin aikin yi ya zo ya hallaka rayuwarsu, matasan nan da muke sa rai su zo su zama mutanen kirki domin gobe a zo a yi alfahari da su a cikin al'umma, a ce shi kaɗai ne mutumin da bamu iya ɗaukan ƙuri'a mu bashi a matsayin wakilinmu ba, shi kaɗai ne har yau har gobe bai yi fushi da al'ummar Kano ta tsakiya ba, yake ta ƙoƙarin ta yaya za a yi ya tabbatar da cewar an haifar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Kano, ba ta hanyar kama matasa a ɗaure ba, ba ta hanyar saka wasu jami'an tsaro su dinga bin su da duka ana kama su ta ƙarfi da yaji ba. A'a, magana ce ta yadda za a yi a fito a inganta rayuwarsu kamar yadda duk wani wanda yake jin ubansa shi wani ne kuma ya inganta masa rayuwa. Yau fa idan aka fito aka ce wannan abubuwan da suka fito suke damun al'umma ba a iya zuwa an zo an gyara ba, na rantse da Allah ɗan gidan AA Zaura ba shi da wata matsala da zai zo da za ta zo ta same shi ta hanyar fuskantar barazanar tsaro. Shi kansa AA Zauren ba wani abu da zai iya fitowa ya zo ya same shi ta hanyar samun wata tangarɗa akan matsalar tsaro. Mutanen nan duk wata dama da suke nema a rayuwa Allah ya ba su, amma ta nan ne kake iya gane mutumin kirki, mutumin da zai fito ice waɗannan matasan so muke mu fito mu zo mu inganta rayuwarsu. Da wannan nake ƙara kira da mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, dan girman Allah a kafa kwamiti mai ƙarfi da za a tabbatar da cewar an dawo da Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura cikin jam'iyyar NNPP mai albarka. Mai girma gwamna, na rantse da girman Allah, da kai da mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, wallahi tunanin ku ɗaya ne wajen yadda za a yi a zo a inganta rayuwar matasa a faɗin jihar Kano. Babu yadda za a yi a ce Allah ya azurta mu da irin waɗannan mutanen, amma kuma 'yan uwanmu 'yan siyasa waɗanda suke da faɗa aji, waɗanda suke da ruwa da tsaki, musamman yanzu idan ka ɗauko malamanmu na jihar Kano, ya kamata ku fito ku kira zuwa gare shi, tunda yanzu babu wani ludayin siyasa da yake akan daho al'umma suke tare da shi, in dai ba tsarin mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ba. To ya kamata a ce tunda jam'iyyar APC nan ba ta ƙaunar ka AA Zaura, ka fito ka haɗu da mai girma gwamnan Kano. Idan kuka fito kuka haɗu, mai girma gwamna zai ji daɗi kuma hankalinsa zai kwanta, zai ƙara samun nutsuwa wajen cewar ya samu mataimaki a Kano ta tsakiya da zai fito i taimaka masa a tabbatar da cewar an fito an inganta rayuwar matasa a jihar Kano.
Shi fara takarar sanata yake nema, kuma kuna da sanata wanda yake tsatson jam'iyyar nan.
Takarar sanata yake nema a Kano ta tsakiya, kuma in Allah ya yarda, alfarmar Annabi Muhammadu da Alƙur'ani, insha Allahu 2027 a cikin jam'iyyar NNPP za a zaɓi mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura a matsayin sanata a Kano ta tsakiya.
Shi kuma na kai
Bi iznillahi ta'ala, duk wata sanatoriyal a faɗin jihar Kano da take morar irin kujerun da suka fito suka zaɓa ta hanyar tallafa musu da taimaka musu da yi musu ayyukan alkhairi, in Allah ya yarda a Kano ta tsakiya a ƙarƙashin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, mu ma sai mun fito mun riski irin waɗannan abubuwan alkhairin. Lokaci ya wuce da za mu zo mu dinga tallata 'yan siyasar da ba su da wata kyakkyawar manufa da za su fito su ɗare karagar mulki, su zo su manta da irin mutanen da ya kamata a ce sun fito sun taimaka. A haka za mu zauna mu ƙare shekara 2 akai babu cas babu as. Alhaji ƙiyau miyau. Wajibi ne mu tabbatar da cewar duk inda wani mai kishin al'umma yake, Wallahi sai mun fito mun haska wa al'ummar ta tsakiya, Kano ta tsakiya, akan su fito su ɗauki ƙuri'a su bashi. Dan girman Allah, dan girman Allah mai girma AA Zaura, dan matsayin Annabi Muhammadu a gurinka, na san kai masoyin Allah da Annabi Muhammadu ne, ka fita daga cikin jam'iyyar APC. Talakan Najeriya baya buƙatar wannan mutanen. Talakan Najeriya baya ƙaunar jam'iyyar APC. An fito an yaudari mutane da sunan cewar za a inganta musu rayuwa. Zuwa yau irin mummunan hali na bakar rayuwa da talaka yake ciki ya ishe shi izina. Saboda haka dan girman Allah, mutuncinka da kimarka da darajarka ya wuce a ce wai idan talakan Najeriya ya farka ya tuna da sunanka a ce a cikin jam'iyyar APC kake. Dan girman Allah ka dawo wannan tsarin na mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, domin ku haɗu da kai da shi ku taimaki al'umma a jihar Kano, kai kuma ka taimaki mutane a Kano ta tsakiya ta yadda za a yi a tsamo mutane daga ƙangin bauta da suke a ciki a cikin sabgar siyasa.